Ashe in mutum yana so ya zama musulmi, shi ne sai ya miƙa ibadarsa da aƙidunsa ko da kuma da tunaninsa ko yawwa, da kuma abubuwan da suka shafi harkokin rayuwarsa, abin da ya shafi siyasarsa ce, tattalin arzikinsa ne ko da sauran abin da ya shafi akhlaq,
Da tunanin shi. Mu'amalar shi
yauwa, mu'amala ta yau da kuma kasuwanci da ke tsakanin mutane da auratayya ko da kuma abin da ya shafi hatta abin da ya shafi menene akhlaq ko halaye, kyawawan yawwa, halaye da ɗabi'u ko duka su zama lillahi, ma'ana su zama na Allah Maɗaukakin sarki.
Ƙwarai. Ɗabi'u da halaye. Ƙwarai.
In an ce na Allah a nan, wato yana zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Ma'ana ya zama kana bin Allah ne, wato tsarin da umarnin Allah kake bi ko shari'an da ya shar'anta maka.
Na'am.
Na biyu kuma ya zama lillahi, wato akwai ikhlasi ko cewa za ka yi ne don Allah, don neman yardan Allah, ba don wani ba.
Ba tare da haɗa Allah da wani cikin wannan biyayyar ba.
Yawwa, wani ba. Yawwa, kaga shi yasa ma ayan gaban sai ta ce la sharika lahu.